Salati sau adadin lumana da alfarmar Allah gare ku. Sadil gurri iya buwayar tajallin zatin kalikin ku. Yawan tsira da tilin aminci na kumfa ya kuna a rayuwarku. Har ruhin ka ya canza siffa ta duk wani mai cin arzikinku. Rauni na na iso na nuna gaban kuma jibanci na zauna. Mai ƙarfin iko a fadar Allah wanda ya ɗau amana. Dama ku ne ke tsaya mun a komai tun kafin na nuna. Ya mawadaci mai wadatar da ke neman marashi i'ana. Billahil arshil azimi a gunka ke jin kan halitta. Duk wasu taskoki na Allah suna hannunka, a zo a huta. Har kansil a azami ya baka ya ce sai yadda ka so rabauta. Ga kuma amkinatul makani da azminatul zamani ɗinta. Annabi in ka so ka buɗe ko da ƙudura ce ta kulle. Annabi duk wata lankwashewa kana gyara ta idan ta balle. Duk wani kunci in ka zo gun yakan zama yalwa har ya bulle. Insana ainil wujudi daban kake kafi gaban alale. Duk wata harka ba mabuɗin ta sai sunanka uban gidanmu. Duk wata baiwa ba a samun ta sai ta gurin ka majinginarmu. Ba ‘yanci kuma ba karamci idan baka yarda ba arzikinmu. Yardar Allah na cikin taka, yardar kai ne wajibinmu. Mun zo neman taimakonka. Daidai ƙirji na na ɗauka nake ta amayarwa gare ka. Ɗan ƙaramin zati gare ni ka ban na faɗa daga zuciyarka. Maulana tuba nake duk da wauta ta bata gabanka. Burina na faɗa da harshen da kai na ma zai kasa ɗauka. Duk ƙararre bai iyawa da wanzaje wannan na gane. Duk mai mutuwa bai fahimtar haƙiƙar rayayye guda ne. Gani ko ji duk ba su jurewa ƙarfin haske sai su ƙone. Annabi ko ranar kiyama sanin kadarin ka abin rabo ne. Ni dai na san sanda bayi suke shirka kai ne ka gyara. Na kuma san bautar gumaka gaba ɗaya kai ka hana su dora. Sannan kai ka kawar da ƙarya da zalunci kuma kar a ƙara. Duk wani tsarin rayuwa mai natija annabi ne ya tsara. Duk wani abdu da zai bi rabbu annabi sai ka taimake shi. Ba mai iya samu ya bayar sai in annabi ne ya bashi. Ko da baya bin iyaye idan ba annabi zuciyar shi. Mace ta yi wa miji biyayya na ce mishi annabi ya ji kanshi. In mabi ya bi shugabansa umarnin najmul huda ne. In jagora ya yi adala kawai ya yi koyin Mustapha ne. Kyauta sadaka har amana da ma haƙuri duka arziki ne. In kai ko kawaninka ya yi ma akwai daɗi daga mai gida ne. Mun zo neman taimakonka. Sandarwa ya fitar da tsirrai ramar Allah ta wadata. Ji da gani magana da motsi duk ni'imomi ne halitta. Abinci dan ya kawar da yunwa, ruwa ya gusar da kishi kusanta. Duk rahama ce wadda Allah ya baiwa ma'aiki na fahimta. Komai bin kai ke a sannu wanda ka so shi zaka goya. A 'yan tawagar da suke biyayya har da hadisi har da aya. Rabbi saru fi hawaka kamar haka daiwa za ya juya. Annabi kafi gaban dalili bare hujja har na ji kunya. Dan kai ne mai tsara doka da ba wasu dokoki gabanka. Ko na halitta ko na Allah suna ladabi ne ma gare ka. Ko ta ina an baka zaɓi idan da ka so sai ka taka. Amma girmama kalikinka da jin nauyinsa suna jikinka. Ba wai wannan duniyar ba, duk alam na ƙarƙashinka. Daman sauran duniyoyin ba mai ja da cikar isarka. Duhu haske da ruwa da iska duk sun sallama kai gare ka. Aljan da mutum su kadai ne suke kan tafi da rai cikinka.
Afwan Maulana wa billahi babu irin mu a tanadinsu. Mun san kai ne mai iyawa halitta ba marin dinarsu. Kai ne gata, kai kake ba mu duk wata alfarma ka basu. Allah ya gama baka ya kasu malkairatu kana gabansu. Mun zo neman taimakonka. Wanda yake ciki kan a haife shi kowa ya kasan kamar sa. Sa'idi ne shi ko shaƙi kana iya canza da sarrafinsa. Kwana nawa zai in ya zo duniyar kasan har shekarunsa. Ɗabi'a halayya kamar ni da launi dukka a rayuwarsa. Ruwa nawa zai kurɓa da iskar da zai shaƙa adadi gare ka. Adadin dattakun da zai yi ina kuma za shi suna gurinka. Mata, ‘ya'yaye, abokai da jikoki ilimin sinaka. Koyayyen lamari a ƙirjin mutum tun kan ya iso gabanka. Dai Allah ya sani ya sanar maka wannan ya ishe ni. Wa'allamaka ma lam takum ta'lamu za ta yi ƙarin bayani. Wai sanda ake mutuwa karaya ina suke ne ƙarni da ƙarni. Kana samar da abin da babu a alfarmar ka cikin sukuni. Fahimtar gaibu da ainihin ta cikin ma'anarta da ɓoyuwarta. Sanin kaka da takwakurinta da ma a ina ko ta inanta. Ba da ba dan ba idan da bare siddan da idaniyarta. Wayi gagar mai misali cikar ka cikar sarkin sarauta. Annabi in ka wadata Allah, idan ka wadata waninka Allah. Allah ne muɗi wa an talka su mahaifin mai wasila. In ta fashe ranar kiyama a san wane ne jimilla. Aini ta koma ainihinta a san sunna ita ce farilla. Mun zo neman taimakonka. Daɗi na yau mutana ji gaban kowa za a yi hisabi. Waɗansu ta waɗansu aljanna ga wasu nan a cikin hijabi. In ka ce i dole i ne, idan kwa ka ce a'a habibi. Ɗauna wuta ka zuba a aljanna an cire aukatin zunubi. Mamakin lamarin ka ya sini ya mauta dukan waninka. Manzanni har annabawansu sun gajiya a tafakkurinka. Mala'iku sun kasa kaiwa zuwa farkon girman isarka, balle dan wasu 'yan takardu da za a rubuta rai ya ɗauka. Annabi dan Allah ku yafi, iya ilimin su suke bayani. Wasu ko ganganci ya ja su suke ta shiga dan kece raini. Mahassada sai dai su suke su mammotse ba mai sukuni, dan kullum sharafi kake yi kana ta cika ɗulin zamani. Annabi ne ɗulin zamani. Kai ne tsira ko aminci da kai ya aminta akwai dalili. Kai ne rama mai ni'imtar da duk wata alfarmar misali. Kai ne girma duk isa kai ka bata mutunci ta yusuli. Kai ne daraja mai cika mai kamalar zati ba hululi. Kai ne takbawa na Allah idan ya kira kai zaka amsa. Kai ne tak a cikin halitta abokin ganawa gabansa. Kai ne mai iya gane siffa da sunayensa da tanadinsa. Kai ne mai zance da Allah cikin bainarsa da ɓoyuwarsa. Kai ne wanda ka san hakikar ina ya nufa in yayi batunsa. Kai ne wanda ka yi wa zati sanin ma'ana da hakikaninsa. Kai ne wanda yake ta zance akan harshenka da lamuninsa. Kai ne wanda idan ka karɓa Allah ne ya kusanci nasa. Kai ne wanda yake kashewa karaya yardar kalikinka. Kai ne wanda ka baiwa dutse gidan aljanna alamuninka. Kai ne wanda ka ja mala'iku sallah tasirin isarka. Kai ne mai duka annabawa da manzanni a cikin rabonka. Kai ne mai tawagar hasake da iska har da duhu ya baka. Kai ne mai zafi da sanyi idan ka ga dama sai ka sirka. Kai ne mai wanke zukatan halitta sai ka so a sanka. Kai ne Mai wala saufa yuɗi ka rabbuka babu gurin waninka. Kai ne mai inna ka faina ka ko ta ina Allah gare ka. Kai ne mai wa mara maita da yayi motsi ta cikin jikinka. Kai ne mai innal lazina yubayi'unaka dan isarka. Kai ne wanda ya bi ka ya ba Allah, ta ina kuwa za a san ka? Mun zo neman taimakonka. Wai wace ƙofa za su buɗe da za ta raba musu kai da Allah? Ayyar ta kulla bakin duk wani mai kallon ƙurilla. Sun gaza gane ta ya ka samu, sun kuma kasa fita jalala, sun kuma kasa sakarwa Allah su gane annabi ne wasila. Annabi kai ne libnatin layi, dole da kai za a yi shuhudi. Babu gurin sado da Allah sai a gidan Najmul Wujudi. Rarrashin bayi yake yi idan a gabanka aka yi ukudi. Mu dai Ahmad ka wadace mu har izuwa yau mutanadi. Ya manzan Allah, ku shaida da soyayyar ku a zuciyarmu. Ya manzan Allah, haƙiƙa mun ba ku dukan rayuwarmu. Ya manzan Allah, buwayar na hannunka idan ka ba mu. Ya manzan Allah, ka kore su kar su jima a cikin garinmu. Ya manzan Allah, ka dafa magautan kar su ji korafinmu. Ya manzan Allah, ka kama mu tabbata har ranar gamanmu. Ya manzan Allah, ka shayar da mu dan kai ne maganinmu. Ya manzan Allah, ka kare mu dan kai ne da fa'i gare mu. Ya manzan Allah, ka duba mu samu rabo a cikin rabauta. Ya manzan Allah, ka datar da mu a saman dukkan wadata. Ya manzan Allah, ka ba mu gata, kai ne gatan halitta. Ya manzan Allah, kulawar ka dai kai ne mai lamuninta. Ya manzan Allah, kulawar ka dai kai ne mai lamuninta. Ya manzan Allah, kulawar ka dai kai ne mai lamuninta.